Laifin shi ne kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. A gurinta kuɗi ne masu ɗimbin yawa. Larai Dillaliya ta ce mata, sosai ma kuwa Hajiya, yayi, wallahi yayi, an gode sosai. Hajiya Khadija ta miƙe tsaye alamar za ta shiga room ɗinta, ta ce, to ke bari na sallame ki tukunna, ina zuwa. Bayan Hajiya Khadija ta shiga katafaren ɗakinta, ta ɗauko wa Larai Dillaliya kuɗi har 50,000. Tana isuwa wurin su Hafsat ta miƙa wa Laure Dillaliya kuɗin. Ai kuwa jikinta yana rawa ta amshe, tana murna, tana zuba godiya kamar za ta yi wa Hajiya Khadija sujjada. Baki yana rawa ta ce, Hajiya, har da ɗawainiya haka, na gode sosai, Ubangiji ya ƙara arziki, Allah ya ji kan magabata. Hajiya Khadija ta ce, ba matsala, za ki iya tafiya. Laure Dillaliya ta miƙe tsaye riƙe da 50,000 ɗin ta ce, na barki lafiya Hajiya. Ta juya ɓangaren Hafsa ta ce, ke kuma ki riƙe aikinki da kyau, komai aka ce ki yi to ki yi, komai aka saka ki ki yi, kuma ki zamo mai biyayya ga uwar gijiyarki, kina ji na ko? Hafsa ta jijjiga kai, hawaye suna santiri a fuskarta, ta ce, zan kiyaye insha Allah. Laure Dillaliya ta sa kai ta yi tafiyarta babu ko waiwayen Hafsat. Bayan tafiyar Larai Dillaliya, Hajiya Khadija ta dube ta ta ce, ina fatar zaki kiyaye dukkanin ƙa'idodi na, sannan bana son shishigi a cikin aikina. Hafsat ta ce, to Hajiya. Hajiya Khadija, wadda yaranta ke ce mata momi, sai ta ce, zaki iya tafiya, wancan ɗakin na gefen hagu shine naki. Hafsat ta miƙe tsaye da ƙunshin kayanta a hannu tana cewa, sai an jima, na barki lafiya Hajiya. Bayan Laura Dillaliya ta wuce, sai Hajiya Khadija ta bi bayan Hafsat har masaukinta. Ko da ta je har ta gyaggyara kayanta wuri ɗaya. Tsaye ta yi a bakin ƙofa ta ce, ke ya sunanki? Cikin nutsuwa ta ce, suna na Hafsat. Hajiya Khadija ta ce, oke, to daga yanzu aikinki ba wani mai yawa bane ba, za ki riƙa gyara wa ɗana ɗakinsa kuma da goge-goge da ayyukan da ba za a rasa ba. Da yake ina da 'yar aiki iya liba mai abinci, za ki taimaka mata, da kuma masu share falo maza biyu ne. Sai dai ita Liba ke share min nawa ɗaki da na yarana. To shi yasa naga aiki ya mata yawa, ta yi abinci, ta yi gyaran ɗakunan gidan nan, shi yasa na ce a nemo min wata, domin ayyukan ya yi mata yawa. Dan ba a nan take kwana ba, saɓanin ke da zaki riƙa kwana, shi yasa yanzu sharan ɗakunan gidan nan da kuma goge-goge ke zaki riƙa yi daga yau. Kina ji na? Hafsat ta ce, zan yi dukkanin abubuwan da kika umarce ni. Hajiya Khadija ta gyaɗa kai ta ce, good, daga ganin ki ba za a samu matsala da ke ba. Hafsat ta ce, zan yi iyakar bakin ƙoƙari na Hajiya. Hajiya Khadija ta ce, bari Liba ta dawo sai ta nuna miki ayyukanki, don na gaji da yi miki bayanin nan. Hajiya Khadija na rufe bakinta ta miƙe tsaye. Bayan ta miƙe ta shiga ɗakinta, ta ɗauki waya ta kira Liba ta yi mata bayanin abin da za ta mata, sannan ta kashe wayarta ta kwanta. Da yake ba komai take yi ba, dan tsufa ma ya fara kama ta, dan yanzu tana da kimanin shekara 60. Yanzu haka tana da yara uku, Zainab, Usman sai Jalaluddin. Jalaluddin ɗin shine ke da shekara 33, shine ɗanta na biyu. Usman kuma shine yaronta na farko, shi kuma shi ke da shekara 38 yanzu a duniya. Ya ma yi aure, yana da yaransa Umar da Amina, wadda ake kira da Amal kenan, ita ce ta goye, amma shi ba a gidan yake da zama ba. Sai autarsu Zainab da ke da shekara 18 a duniya, don yanzu take zango na ƙarshe a matakin secondary school. Wace ce Hafsatu? Hafsatu ya ce ga Malam Kabiru, wadda aka fi sani da mai kayan miya. Dan mafi akasarin mutane da dama Kabiru mai kayan miya suke ce masa. Kabiru ɗa ne ga Malam Habu, wanda ya kasance yana da mata ƙwara ɗaya. Shekaransu 5 da aure kafin Allah ya ba su ɗa ɗaya, suka sa masa suna Kabiru. To daga nan kuma ba su sake haihuwa ba. Kabiru yana da shekara 20 mahaifinsa ya rasu. Bayan rasuwarsa da shekara 5 mahaifiyarsa mai suna Hafsatu ta bi bayan ta ba shi aure da ɗiyar ƙaninta mahaifinsa mai suna Jummai. Da yake auren haɗi ne, ba shi Kabirun ke son ta ba, ita ce ta liƙe masa, ba yadda ya iya domin yana son Jummai. Haka yana ji yana gani aka yi aurensa da ita, sai domin ya faranta wa mahaifiyarsa da yake yi wa biyayya iya iyawansa, baya iya yi mata musu dan ya samu ilimi gwargwadon iyawa na addinin Musulunci. Sannan Bayan auren shi da Jummai da shekara 2, Allah ya azurta su da samun ƙaruwar 'ya mace wadda ya so ya sanya wa sunan mahaifiyarsa, amma Jummai ta ƙeƙashe idanunta ta ce bata san wannan ba, sai dai a saka sunan mahaifiyarta. Ba yadda ya iya saboda ta fi ƙarfinsa, haka ya haƙura ya saka wa ɗiyarsa Mary. Ya sha alwashin a zuciyarsa kul ba jima kulba jima kulba sai na in ta sake haihuwa zai saka sunan mahaifiyarsa. Shekaran Inna Jummai 2 da haihuwa Allah ya yi wa mahaifiyar Malam Kabiru rasuwa. Rasuwar da ta girgiza shi sosai. Haka dai aka yi zaman makoki, lokaci yana ta tafiya. Wata rana Malam Kabiru ya shigo cikin kasuwa, sai Allah ya haɗa shi da Mariya ta zo sayan kayan miya. Da yake shinkafa take saidawa, shi yasa take zuwa yin cefane. To dama yana yawan ganin ta tana gittawa, to sai ranar nan sai ga ta a rumfar shi sayan kayan miya. Bayan ya bata yake tambayar ta sunanta, a nan ne take gaya masa sunanta Mariya. Bayan ya tambaye ta kwatancen gidansu, sai ta masa kwatance ta wuce wurin sana'arta. Har ta wuce bai bar kallonta ba, sai da ta kulewa ganin shi sannan ya dawo cikin hayyacin shi. Da yake bai taɓa so ba sai a wannan lokacin, shi yasa ƙauna da guguwar soyayyarta ta yi masa diran maƙiya. Bayan ya tashi daga kasuwa ya je gida wuraren ƙarfe 8 na dare. Malam Kabiru ya ci wanka ya fita, har Inna Jummai ta dinga tambayar shi ina za shi. Malam Kabiru ya share ta bai gaya mata ba, domin ya san sarai za ta iya yin sanadin da zai fasa fita idan ta san zance zai je. Ce mata zai yi sai ya dawo, ta ce Allah ya tsare hanya. Fitarsa ke da wuya, da yake yana da mashin shi yasa bai sha wuya wajen zuwa gidansu ba, domin unguwar ba wani mutane ne da yawa a cikin unguwar ba ma. Bayan ya zo ƙofar gidansu ya yi tsaye yana waige-waige, can sai ya ga yaro ƙarami zai wuce. Daga ganinsa sai ya kira shi ya ce ina za ka je? Sai ya ce masa aikinsa aka yi. Sai ya ce kai yaron nan, zo ka kira min Mariya. Bayan yaron ya shiga ya kira ta, ba da jimawa ba sai gata ta fito. Ta masa sallama ya amsa mata. Mariya cike da kunya da ladabi ta ce masa ina wuni Malam Kabiru? Ya ce lafiya lau Mariya, na san baki yi tsammanin gani na ba ko? Cikin murmushinta mai sanyi ta ce gaskiya kam. Sai ya ce mata daman ba komai yasa na biyo ki ba, a gaskiya tun lokacin da na ganki soyayyar ki ta shiga raina, shi yasa na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, na ce bari na zo ko Allah zai sa ki amshi tayina. Mariya ta rufe fuskarta da hannunta cike da matsananciyar kunya, ta kasa cewa ufa. Ganin ta yi shiru ya sa Malam Kabiru ya ce Mariya, ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah, idan na miki ki gaya min, idan ban miki ba ki gaya min. Ya ci gaba da bayaninsa, don ni ba wani lokaci nake son ajiya ba, da yake ban gama gabatar miki da kaina ba, ni suna na Kabiru, kamar yadda kika ji wasu na ce min Kabiru mai kayan miya. Ina da mata ɗaya da yarinya guda. Idan na miki ki fito fili ki gaya min. A kunyace Mariya ta iya buɗe baki ta ce ina aminta. Bayan sun yi sallama ta shiga gida, sai ya wuce gida. Tun daga lokacin da soyayya ta shiga tsakanin Kabiru da Mariya, iyayenta suka shigo lamarin. Ba da jimawa ba aka sa lokacin auren. Lokacin da Inna Jummai ta ji labarin Kabiru ya fara neman aure, ba ƙaramin tashin hankali aka yi da ita ba. Daga ƙarshe dai da ta ga wankin hula zai kai ta dare sai ta saduda, amma ta sha alwashin kul ko ba jima ko mu daɗe sai ta ga bayan aurensu. Bayan wasu lokuta aka sha bikin Kabiru da Mariya. Ta tare gidan Kabiru mai kayan miya, ta sha ƙauna da tsanantsar soyayya a wurin mijinta, amma bata yi wata ba ta fara fuskantar tsana da tsangwama a wurin Inna Jummai, domin ta girme ta nesa ba kusa ba. Da yake ita Mariya marainiya ce, daman wajen ƙanin mahaifinta take da zama har zuwa lokacin da suka aurar da ita. Kuma daman ko a gidan ba wani jin daɗin zaman shi take yi ba, dan dai ta kasance mace mai haƙuri ce da juriya, shi yasa duk cin kashin da ake mata take shanyewa, saboda bata da kowa sai shi ƙanin mahaifin nata. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, ba ta jin daɗin zaman gidan Malam Kabiru, jin daɗin ta guda saboda mijinta na son ta. Shekaranta guda a gidan ta haifi ya mace, aka sa ma ɗiyar suna Hafsatu. Bayan shekara 5 da haihuwar Hafsatu, har yau ko ɓarin wata bata sake yi ba. Ashe Inna Jummai ce ta bata wani magani a wani lokaci da ta ce mata bata da lafiya, ashe wanda ke lalata mahaifa ne. To tun daga lokacin bata sake haihuwa ba.
Da yake abin ya zo da ƙaddarar Ubangiji, Hafsatu na da shekara 6 Allah yi wa Mariya rasuwa sanadin wani ciwon ciki da ta kwanta, aka wayi gari babu ita. Rashin da sai da Malam Kabiru ya girgiza saboda yana matuƙar son Mariya ba na wasa ba. Bayan wasu lokuta sai ya ɗauki son duniya ya ɗora shi akan Hafsatu. To tun daga lokacin da Inna Jummai ta ga haka, ta bazama zuwa wajen bokaye, ta sa aka sa masa ƙiyayyar Hafsatu a ran shi. Tun daga lokacin komai ya lalace, komai Inna Jummai ke yi baya iya cewa komai, ko ta yi daidai ko bata yi daidai ba ne. Juya shi a gidan take yi yadda ta ga dama, duk abin da ta ce shi za a yi, ko ya yi masa daɗi ko bai yi masa daɗi ba, ko yana so kuma ko baya so, saboda Inna Jummai ta fi ƙarfin shi. Wannan shine sanadiyar taɓarɓarewar farin cikin gidan Malam Kabiru mai kayan miya. Wannan shine takaitaccen tarihin Hafsatu. Wace ce Hajiya Khadija? Hajiya Khadija mata ce ga Alhaji Abubakar Mai Gishiri, wanda a faɗin Najeriya aka san shi. Ya taso su biyu ne ga mahaifinsa Alhaji Salihu Mai Gishiri, da yake 'yan boko ne gaba ɗaya, sun yi zurfi cikin karatu. Sannan asalin kakansu shine yake sana'ar sai da gishiri tun zamanin da kowa ya san cewar mutum ne jajirtacce mai neman na kanshi, shi yasa 'ya'yansa suka biyo halin shi wurin neman na kai da mai da hankali akan dukkanin abin da suka sa a gaba. Ko dukkanin abubuwan da zai kawo kuɗi yi suke yi, ba su dogara da zurfin karatun da suka yi ba domin gwamnati ta ba su aiki. Sun tsayi ne akan kafafunsu da dogaro da kai. Ahalin gidansu sun taso cikin kuɗi da wayewa, ko abu ya saɓa addini ba sa ganin shi a bakin komai, saboda wayewa ce ba sa ganin abu a bakin komai, ko da kuwa hakan bai dace ba, su yin shi suke yi ba ruwansu, domin iyayensu sun sangarta su shi da ƙaninsa Ibrahim. Haka suke rayuwarsu. Da yake ƙasashen waje suke yin karatunsu, shi yasa komai suke yi suke ganin shi wayewa. Bayan sun gama karatunsu da shekara 5, to daman kasuwancin mahaifinsu suke yin sa na sana'ar sai da gishiri, dan suna da manyan masana'antar sai da gishiri babu iyaka, shi yasa babu masana abin da suka tara ba. Kwatsam wata rana mahaifinsu ya tafiya, a hanyarsa ta dawowa suka yi hatsari, daga shi har direba ba wanda aka fitar da rai. Mutuwar da ta sa mahaifiyarsu ta yanke jiki ta faɗi. Tun daga lokacin Hajiya Suwaiba ba ta sake lafiya ba. Bayan wasu lokuta Hajiya Suwaiba ta ce su yi aure, da yake lokacin shi Abubakar na da shekara 33, shi kuma Ibrahim na da shekara 30. Duk da kansu daman ba wanda ke da budurwa, da yake shi Abubakar na da wata yarinya da suka taɓa haɗuwa a ƙasar Indiya. To da yake ba wani shakuwa suka yi ba, amma yana da lambar ta. Dan gaskiya sai daga baya ya gane ya fara santa, dan yana yawan tunaninta wasu lokuta da dama. Shi yasa tun da mahaifiyarsu ta matsa musu da su yi aure, shine ya ɗauki lambar da ta bashi ya kira. To daga nan dai haka soyayya ta shiga tsakaninsu, domin ba a ɗauki wani lokaci mai tsayi ba aka yi auren Abubakar da Khadija, wanda ake kira da Momi a yanzu. Bayan shekara 2 da aurensa da Khadija, Allah ya azurta su da samun ƙaruwar ɗa namiji. Bayan Hajiya Khadija ta haihu, ranar suna ta zagayo aka saka wa yaro suna Usman. Shekaran Usman 3 ƙanin Alhaji Abubakar ya yi aure, ya auri wata nutsatsiyar yarinya mai kyau sunanta Hajara. Suka tare a sabon gidansu, dan shi Abubakar yana tare da mahaifiyarsu da ba ta da cikakkiyar lafiya har yanzu. Dan gidan mai girma ne sosai, sai dai an ƙara ƙawata shi da wasu abubuwan sosai a cikinsa, wanda idan ba wanda ya san gidan tuntuni ba, mutum ba zai iya cewa sabon gida ne aka gina. Bayan shekara 5 da haihuwar Usman, Hajiya Khadija ta sake haihuwar wani ɗa namiji, aka saka masa suna Jalaluddin. Haka rayuwa take tafiya har yanzu nan. Haka aka saka Usman da Jalaluddin makaranta mai shegen tsada da 'ya'yan masu faɗa a ji. Bayan wasu shekaru da dama suka gama firamare da secondary school, aka tura su ƙasashen waje karatu. Bayan kuma mahaifiyarsu ta sake haihuwa ɗiya mace, aka saka mata suna Zainab. To haka rayuwa take tafiya a can ƙasar Indiya. Kuma Jalaluddin tun da ya ƙara wayewa ya fara neman mata, dan Allah ya yi sa mutum mai yawan sha'awa kuma mabuƙaci, shi yasa yake lalata 'yan mata. Gashi da.
Daman duk a gidan nasu ya fi kowa kyawu sosai, dan shi Allah ya masa zubi kamar ɗan Larabawa. Idan ba ma baka san shi ba, zaka iya rantsuwa shi ɗan can ne. Shi yasa matan Indiya ke yawan kawo masa hari a kowane lokaci. Da yake shi ma yawan sha'awa ne, shi yasa yake da saurin aminta da mace, domin idan dai za ta bashi kanta to shi kuwa zai ci gaba da rayuwarsa. Duk ɗabi'ar da mata ke masa, shi mutum ne kuma mai wulaƙanta na ƙasa da shi. Shi yasa duk macen da bata masa ba, ko kula ki ba zai yi ba. Duk da neman matan shi, budurwa biyu ce gare shi, da su ne yake watsewarta, ba ruwan shi. Amma duk da haka ilimi ke gare shi sosai. Shi yasa ya ga 'yan aji duk ya musu izza da kuma wulaƙanci, dan yana ruwa da don ko na ce ma ita ya biyo, don wulaƙanci ke gare ta, a jinin jikinta yake yawo. Haka rayuwa take tafiya, yau da daɗi gobe ba daɗi, yau farin ciki gobe baƙin ciki. Yanzu haka shi ma Ibrahim na da yara biyu, Mustapha da Farida. Mustapha yanzu yana da shekara 29, Farida kuma tana da shekara 17. Wani tsere gare su ba ita da Zainab ba, don kusan sa'annin juna ne ma. Haka rayuwa gidajen nan biyu ke tafiya cikin son junansu da tabbatacciyar ƙauna ta haƙiƙa, saboda kowannensu na da kuɗin shi, ba sa wa juna hasada. Shi yasa zaman su yake burge mutane da dama a halin yanzu. Yanzu haka sun yi wa juna alƙawarin haɗa yaransu aure, Mustapha da Zainab, idan sun kammala karatunsu. Bayan ta fito daga cikin kicin, sai ta fara zuwa ɗakin Khadija. Yayanta Usman yanzu shi ya kammala karatunsa har ya fara aikin ofis, yanzu haka har ya yi aure da matarsa da ɗansa ƙwaya ɗaya. Shi kuma Jalaluddin yanzu ne zangon karatunsa na ƙarshe a matakin karatun shi. Wannan shine tarihin gidan su Jalaluddin. Bayan Iya Liba ta kai Hafsatu ɗakin da za ta riƙa kwana, ta kuma ba ta abinci ta ci, sai ta mata sai da safe, dan da safe za ta fara aikin nata. Da yake kafin ma ta sauke ta ɗakin da Hajiya Khadija ta ce a bata, sai da ta je da ita kowane sashi na cikin gidan, ta nuna mata komai da komai da za ta riƙa yi, sannan ta kai ta ɗakin da aka ce ta bata. Ko shi a cikin sashin yake, sai dai ɗakin ba wani mai girma ba ne, daga katifa sai ƙaramar durowa. Bayan sai kuma ban ɗaki. Shi yasa Iya Liba na fita ta shiga bayi ta yi sallah, ta ci abinci, ta kwanta sai barci. Da yake ta ɗauko gajiya, sauƙin ta ɗaya ba yau za ta fara aikin ba. Shi yasa tunda ta yi sallah ta kwanta da wuri domin tashi da wuri ya mata sauƙi. Bayan gari ya waye ta tashi ta yi sallah, sai ta je cikin gidan domin ta fara aikinta. Tana fitowa sai ta ga Iya Luba na shigowa ana buɗe mata ƙofa ƙarama, sai ta duka har ƙasa ta gaida ta. Haka shi ya ƙara wa Iya Luba son Hafsatu. Sai ta ce, "Hafsatu, lafiya lau? Kin tashi lafiya?" Kan Hafsatu yana sunkuye ta ce, "Alhamdulillah iya." Iya Luba ta murmusa cike da ƙaunarta a zuciyarta ta ce, "Hafsatu, na ga kin fito da wuri. Ai aikin ki sai ƙarfe 8 ne zaki riƙa fitowa, lokacin kowa ya fito karin kumallo. Lokacin kin ga zaki fara kafin zuwa 11 kin ƙare." Cikin girmamawa Hafsatu ta ce, "To shikenan iya, bari na biki sai na taya ki aiki ko, tunda ni ba yanzu zan yi nawa ba." Cike da gamsuwa da zancen ta Iya Liba ta ce, "To ba damuwa, mu tafi, kin ga zaki ƙara sanin abubuwa, ko da dama nan in aka saka ki zaki ji sauƙin musu ba tare da kin sha wuya ba." Haka suka shiga kicin suka rinka aiki, tana nuna mata yadda ake amfani da gas, da yake bata san ma gas ba, dole sai da Iya Liba ta fara koya mata. Da yake aiki ba sabon abu ba ne a wurinta, komai cikin lokaci kankani ta fara haddace shi, saboda tana da ƙwaƙwalwa da saurin fahimta. Bayan sun kammala aikin sai Iya Liba ta ce ta wuce domin lokacin fara aikin ta yayi. Bayan ta fito daga cikin kicin sai ta fara zuwa ɗakin Hajiya Khadija domin ta gyara mata ɗakinta. Ko da ta shiga, Hajiya Khadija na zaune bakin tangame man gadonta, zaune ta hakimce a gadonta, zaune ta hakimce tana saka sarƙarta.
Ta gwal a wuyanta. Da sallama ta shigo, Hajiya Khadija ta amsa mata da ƙyar kamar an matsa bakinta. Har ƙasa Hafsat ta duka ta ce, "Hajiya, ina kwana?" Hajiya Khadija bintsire baki ta ce, "Lafiya kawai," ta ce mata. Hajiya Khadija ta tashi ta fita ta bata waje domin ta fara gyaran nata kafin ta je ta gyara na yaranta guda biyu da room ɗin mijinta, domin bata taɓa izini shigowa har cikin ɗakin mijinta ba. Komai ƙasarta ta ita ke shiga ta gyara wa mijinta shimfiɗar shi. Shi yasa Alhaji ke matuƙar son matarsa, saboda in dai ta gefen kula da shi ne ba ta wargi. Bayan ta kammala gyaran gado, ta share ɗakin, ta mofe shi, sai ta shiga cikin kicin, ta shiga cikin toilet, shi ma ta gyara shi. Da yake iya Luba duk ta nuna mata yadda za ta yi kowane irin aiki, shi yasa ta yi komai.